Kotun Ƙoli ta Najeriya ta soke afuwan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ma wannan matan da ake ce ma Maryam Sanda, wanda ake zarginta da kashe mijinta, wato wani bawan Allah da aka samu wani hatsaniya tsakanin shi da matan shi a babban birnin tarayya Abuja. Wato bayan yin shari'an da tabbatar da hukuncin kisa a kanta, kuma ta shafa aƙalla shekara wurin 8 a gidan yari, wanda har aka kai ga aka samu afuwa tsakanin wasu 'yan Najeriya masu laifi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya musu afuwa, aka zo aka ce tana daga ciki. Cece kuce yayi yawa, wanda batun ya ƙara komawa gaban Kotun Ƙoli na Najeriya, wanda kotun ta tabbatar da cewa babu batun afuwa a kanta, hukuncin kisa ya tabbata a kanta, kuma batun yi mata afuwa ga gwamnatin Najeriya bai ma taso ba, za a kashe ta, haka kotun ta ce. Ku yi following, ku yi liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani.